To madalla, barkamu da dawowa. Kana cewa a 1999.
Wani babban masanin taurari a Turai sai ya ce za a yi tashin kiyama, tashin kiyaman man ya zo yanzu, abin da ya rage 'yan watanni ne.
na
Don haka masu kuɗi har da manya-manyan shugabannin coci-coci ba, aka yi ta sai da gidaje da dukiyoyi, dukkan waɗansu suka rarrabu da su, aka runguma za a tafi Baitul Muqaddas. Ana tafiya, jama'a da mata da maza, ƙananan yara, wasu suna goye, wasu suna da ciki, wata masu matan ɗauke da ciki.
A wani shekara kace?
1999.
1999 ɗin?
Eh, shikenan, ana tafiya za a tafi Baitul Muqaddas. Mutane ana cikin alhinin wani damuwa mai tsanani. A cikin tafiyan da ake nan ana yi, ana duba sama da gefen idanu ko wani ɓangaren sama zai rikito kafin a isa Baitul Muqaddas. Ana ganin cewar Baitul Muqaddas nan ne wajen da za a yi taron tashin duniya, duk da a Syria ne za a yi tashin duniya. Ta amma ka san boundary adjusting, Turawa sun zo sun gare wasu ƙasashe, sun haɗa su da wasu ƙasashe. Falasɗin nan da kake gani wajen mil 12,000 ne. Mil fa 12,000 girman Falasɗin. Amma yanzu ba ga 'yar kaɗan ba ce?
Dan sassauci.
Yawwa, to lokacin to ya haɗa da su Syrian nan da su Kudus ɗin da su mai Palestine, duka da kusan abu ɗaya ne. To kafin su tafi Kudus gaba ɗaya, ana tafiya ana tunani, ana kallon sama da gefe da ko wani abu zai rikito na sama. Ana waƙan bege na tsoron Allah, tuna Allah. Wallahi aka zo aka gama 1999 ya wuce, aka shiga wani zamani, aka shiga ba a ba a tashi duniya ba.
Ta yanzu
Kaga da je suka ce a ce wannan mutane shegu ne. The same is similar case kwanan nan ya faru a Ghana.
No, ban ji labarin na Ghana ba.
Har ya gina jirgin ruwa.
Okay, haka.
To za a tashi kiyama?
Exactly, yes.
Duk mutane su
Ya kwaikwayi me sunan shi, Annabi Nuhu.
Yawwa. Ka gani?
Yeah.
Aka zo aka yi ta taro, daga baya date ɗin da ya sa ya zo ya ce waje da ya isa ya kawo wani mechanical wasu maganganu. To irin wa'annan abubuwa shine dukkan gaya maka wai da kake ganin wani abu sun faɗa yake tabbata, ainan Allah na kaddara musu ne su je su ɓace kawai. Amma majoratin abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne, kuma wa shaiɗan ne, ko wanda ma zaka ga ya zo ya yi matching ɗin, shaiɗan ne yake guiding ɗinsu. Ka gani? To duk abubuwa ne wanda suka shafi duk wani magana da kake jin wani ilimin taurari, shi ake cewa ilimin tanjim. Akwai ilimin taurari, sanin weather, canjin yanayi.
Yawwa, akwai inda ilimin taurarin yake da amfani kenan.
damina, A nan ɓangaren ba canjin weather.
So, okay, bari mu rephrasing baya. Ba duka ilimin taurari ne ba kyau ba kenan haka.
Eh, ai Qur'ani ya ce wa Larabawa da kuke bauta shi'ira, aka ce muku a'a, huwa rabbu shi'ira, huwa rabbu shi'ira, ai Allah ne ya halicci shi'iran da kuke bauta. Amma kuma ku sani cewar su taurari amfanin su gare ku wajen tafiya. Da babu technology, da taurarin ne yadda movement ɗinsu yake.
Allah ne ya ambata amfanin taurarin ya ce wajen tafiya.
Yawwa, Movement ɗinsu cewar wabil najmi hum yahtadun. Su da taurarin kuna shiryuwa, suna nuna muku nan in tauraro na nan ɓangaren, to direction ɗin da kake so ka nema kila yana nan kenan.
Ba dan lokaci ba, maganan da ka faɗa yanzu wai sun ɗauka cewa ai Allah ma ya ce taurarin ma yana shiryarwa, sai ya tsaya a nan.
Da taurari, wabin najam, da taurarin da kuke duba direction za ku yi, hum yahtadun, kuke samun hanya, shiryon hanyar da za ku bi ku tafi. Ai lokacin babu technology.
To ai wannan maganar shiryuwan shi ne suka fassara shi har
Ai wannan maganan banza ne. Wannan abu ne na physically, shi kuma abin da suke abu ne secretly. It's very difficult.
No.
Kamar da muka yi maganan a white magic da black magic, duka sihiri ne, amma white magic sihiri ne wanda Ake binciko wasu abubuwa na ma'adanai wanda Turawa suke amfani da shi na ƙarƙashin ƙasa.
Musamman ma kaga Kwanaki mun yi wannan maganar da kai. Jiya mun yi program, sai muka ɗauko wannan topic ɗin akan, hasbunallah, na manta sunan shi, ɗaya daga cikin masana crypto ne yake cewa ai Elon ma ba mutum ba ne, alien ne. Sai dai ce a'a, alien ne suke ba shi ilimin abin nan ɗin. To sai aka samu factions a gurin, suka ce a ina, ai Elon kwata-kwata ba mutum ba ne.
Elon mutum ne. Elon to shi bai sani ba ma, ɗan South Africa ne ba. Ɗan nan Afirka ne, Afirka ta Kudu. Elon ɗan Afirka ta Kudu ne. And suna ba shi idea ne, formula. Suna ba shi formula ne.
Kamar da daɗe suna ba mutanen Egypt, sarakunan Egypt da sauransu.
Yawwa, ba Elon Musk shine farkon wanda sun daɗe.
Ga wannan fir'auniyan da ita ne ta fara yin rada.
Yawwa, wanda ta fara duluka.
Eh, da Luka.
To saboda haka suna ba da formula ne da sauransu. Kuma sai aka yi, to shine ake tura suke amfani da ainihin abin nan, white magic, black magic, shine waɗanda shine wannan abun da suke sarrafawa na secret na aljanu da sunan ilimin taurari ake sarrafa, a juya abu, a juya abu, ko a ce za ka zama, za a baka arziki, ko irin za ka shiga cikin masifa, ko wani something like that da suke yi zai shiga.
Zai shiga.
To irin shi ne da sauransu suke yi wanda yake aka ce bayi da kyau.
Malam, za mu bi ka bashi, maybe a shirinmu na gaba za ka zo mana da wasu daga cikin littattafan nan da ka ambata, so that sai mu ɗan ɗauki wayansu daga ciki mu yi amfani da su mu nuna masu kallon mu. Masu kallon mu, saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan. Idan lokaci na gaba ya kai mu, insha Allah za a ga mu da ci gaban wannan shiri ɗin. A madadin shi Malam Yusuf Albani, Salisu Umar Salinga da ke can, muna godiya da kallon Salinga TV da ake yi. Assalamu alaikum.